Cikin wannan kwamiti. Wani zai ce, me ya haɗa ƙungiyar Izala da kuma magana akan abin da ya shafi siyasa ko zaɓe? Ƙungiyar Izala ba baƙauyar ƙungiya ba ce, ba tana magana kan addini ne kawai ba. A rayuwar al'umma gaba ɗaya tana cikin addini. Wannan yasa babu wani abu da ya shafi rayuwar al'umma da matsaloli da ke shafar ƙasa da ke tasowa wanda ƙungiyar ba ta yi magana a kai. Idan ba ku manta ba, a lokacin da aka zo yin census, za a yi ƙidaya a gwamnatin da ta gabata, gwamnatin mai kalmasasshiyar hula, ban sani ba ko kun gane shi. To a lokacin mun fahimci akwai wata ƴar cuwa-cuwa haka a cikin harkar. A lokacin ana so za a murƙushe musulunci da musulmai. Bisa wannan ƙungiyar ta yi kwamiti mai ƙarfi, ta ce a zagaye Najeriya a wayar da kan musulmai, kowa ya fito a ƙirga shi. Kuma aka zagaya aka wayar da kan al'umma, muka ce kowa ya fito. Ba ana so a gane waɗanda suka fi yawa ba ne, da mai mata ƙwara ɗaya tallin tal sai ka ce idon Vespa, da musulmi mai mata huɗu da 'ya'ya 47, to a ƙirga, a counting, head counting, a ga wane ne suka fi yawa. Kuma da aka zo kirgin an sha mamaki, domin musulmai sun ba da haɗin kai sun fito. Muka ce kowa a ƙirga shi, da uwar gida, da tsakar gida, da ƙuryar gida, da turakar gida. Muka ce kowa ya fito a ƙirga, kuma aka fito aka ƙirga. Alhamdulillah, a wannan lokaci hatta hukumar ƙidayan ta ce ba ta iya ƙirga 'yan Najeriya duka ba saboda jama'a sun fito da yawa. Ta ƙirga mutum miliyan 140 da 'yan burbuɗi, ta gaji ta bari haka. Kuma da aka yi ƙidayar, alhamdulillah, jihohin da musulmai suka fi yawa su ne jihohin da suka zama masu rinjaye. Allah ta'ala ya sa mu dace. Bayan wannan, lokacin da aka zo maganan katin 'yan ƙasa, ƙungiyar Izala ta yi kwamiti a zagaye ƙasa a wayar da kan al'umma cewa katin 'yan ƙasar na yi ƙoƙari a mallake shi saboda yana da muhimmanci. Haka lokacin da aka zo za a yi zaɓe na farko 1999, lokacin da aka ciro mai kalmasasshiyar hula daga gidan kurkuku, aka masa wata ya ƙwarya-ƙwaryar wanka, aka sa masa riga, aka kawo shi ana tallata shi. Ƙungiyar Izala ta kira wa'azuzzuka masu ƙarfi a cikin wannan ƙasa. Har yanzu ba ma mantawa da Daura 1999, inda aka tara Najeriya gaba ɗaya aka yi caji. Muka ce yana da matsala. Ba a fahimce mu ba a wannan lokacin, amma daga baya an ga matsalar. Mun kira gagarumin taro na Najeriya gaba ɗaya a birnin tarayya Abuja, nan ma an isar da saƙonni. Haka lokacin da za a yi zaɓe na 2003, nan ma ƙungiyar ta yi kwamitoci domin zagaye ƙasa a wayar da kansu. Zaɓe da aka zo za a yi na wato 2007, nan ma ba a yi ƙasa a gwiwa ba, ƙungiyar ta yi wani kwamiti mai ƙarfi aka sa a zagaye ƙasar, kuma sai da aka kewaya. Na san hannan cikin garin Sokoto yana cikin garuruwan da aka ziyarta. Ba a nan kawai ba, a lokacin tazarce da aka zo ana maganar tazarce, mai kalmasasshiyar hula yana so ya wuce, nan ma ƙungiyar ta fito ƙarara ta faɗi manufarta, ta ce tazarcen nan ba a yarda da ita ba. Suka ce sai sun zarce, muka ce ya Allah ta lankwashe. Ta lankwashe ko ba ta lankwashe ba? Ƙarshe ba lankwashewa kawai ba, sai ta mutu. Da ta mutu aka binne matsiyaciya ba sallar jana'iza, aka rasa masu yi mata zaman makoki, aka rasa masu karɓar ta'aziyya. Muka ce matsiyaciya Allah ya ƙara mata nauyin ƙasa, kuma abin da ya tabbata kenan. Abun ban mamaki, sai ga mai kalmasasshiyar hular da kansa, wanda shi ya kwanta ya kyankyashe, da ya ga ta mutu kowa ya tsine mata albarka, shi ma sai ga ya kira taro Abuja, wai yana ƙoƙarin ya faɗa wa mutanen duniya wai shi bai san ma da tazarce ba, wai danganta shi da ake a ciki, wai shi ba ba a yi masa adalci ba. Haka ya kalmashe hular sai ya tsaya cikin garin Abuja yana "I was insulted and unjustifiably accused, but I stay where I am and what I am and in focus." Muka ce ƙarya kake, ba wani focus, ƙarya kake, kai ka kirkiro ta a wannan lokaci. To wannan ne dalilin da yasa yanzu ga zaɓe ya sake tinkarowa. Ba zan manta ba, kwanaki mun zagaye ƙasa saboda faɗakar da jama'a su yi me? Su yi rijista. Haka ne? A tsammanin mu duk wani ɗan uwa da ke tare a wannan wuri, kowa yana da katin rijistar sa, ƙuri'a sa tana na aje. Ko akwai waɗanda ba su yi ƙuri'a ba a wannan taron? Duk taron nan kowa yana da ƙuri'a sa tana nan. To ƙuri'an nan kaman kayi alwala ne, abinda muke jira Allah ya kai mu ranar zaɓe a yi kabbar harama. Saboda haka wannan ƙuri'a sai ya aje ta a kusa, a kuma tanada ta. Ranar zaɓe ranar ne da za ta fito ta yi aikinta. Allah ta'ala ya sa mu dace.
To ku saurara ku ji. 'Yan siyasa sau da dama kuna tuhuma akan malaman addini, kuna cewa wai me yasa muke shigo da siyasa a cikin musulunci? Me yasa muka kawo harka addini muka sa a cikin siyasa? Ba zan manta ba, ba da daɗewa ba, ƙorafe-ƙorafen da 'yan siyasa suke ta yi kenan a wajen tarurrukansu. To abin da muke so ku gane, idan kuka yi wannan ba ku yi mana adalci ba. Ba mu muka fara shigo da harkar addini a cikin harkar siyasar Najeriya ba. Wallahi ba mu ba ne. Duk wanda ya ce mu ne ya mana sharri, bai mana adalci ba. Muna da dalilai kuma za mu bayyana su a wannan taro, kowa ya ji dalilan da muka dogara da su. Wayanda suka fara shigo da addini a cikin harkar siyasar Najeriya da jagorancin Najeriya su ne arnan Najeriya, su ne waɗanda suka fara shigo da harkar addini. Kuma za mu baje ta a faifai, kowa ya ga inda aka kwana da inda aka tashi, saboda a gane wane ne ya zalunci, mu ne muka yi zalunci ko kuma wayanda suka yi zaluncin suna nan daban. Ni abin da na sani shine albadi'u azlam, wanda ya fara shine gingime min azzalumi. Ba musulman Najeriya ne suka fara shigo da harkar addini a cikin siyasa ba. A suwaye suka fara shigo da shi? Wayanda suka fara shigo da shi su ne wato arnan da ke Najeriya, su ne suka fara shigo da shi. Me yasa nake faɗin wannan magana? Ku ɗauki hatta wannan zaɓe da ake tinkara a halin yanzu. Duk shekarun da ake zaɓe a Najeriya, idan an zo fidda 'yan takarar shugaban ƙasa, sai kaga wayanda ba musulmai ba da yawa sun fito suna neman takarar shugaban ƙasa a daga ainihin jam'iyyu da dama. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma wannan karan, tun da aka tsaye da mai 'yan malfa, akwai wani arnan da ya sake fitowa Najeriya ya ce na neman shugabancin ƙasa? Akwai shi? Babu shi. To me yasa ya zama babu? Abin da yasa ya zama babu shine sun haɗu sun ɗinke ga nasu, wannan nasu guda ɗaya, ƙwara ɗaya tallin tal shi za su yi. Kenan su wane ne suka fara shigo da harkar addini a cikin siyasar Najeriya? Yanzu ku ɗauki jihar Kaduna, duk shekara ta duniya idan an zo yin zaɓe za ka ga waɗanda ba musulmai ba da dama sun fito takarar gwamna. Amma wannan karan, tun lokacin da aka samu wato wanda ba musulmi ba yana kan kujerar ya fito ya declaring ɗin kansa a matsayin ɗan takarar gwamna, ba a sake samun wanda ba musulmi ba ya fito. Yanzu idan ka je jihar, musulmai guda huɗu suke neman takarar gwamna, amma wayanda ba musulmi ba kwara ɗaya tallin tal. Kuma duk wanda ba musulmi ba a jihar, wa zai ba ƙuri'a? Wannan ɗan uwan nasa shi zai ɗauki ƙuri'a ya ainihin bayar. Kenan su suka fara shigo da harkar magana addini a cikin zaɓen Najeriya. Kuma shi musulmi, aƙidan musulmi ta hana shi ya zalunci wanda ba musulmi ba. Musulmi aƙidarsa ta karantar da shi yayi me? Yayi adalci. Shi musulmi, ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, musulunci ya tilasta masa yayi adalci. Domin Qur'ani cewa yi: ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidayni wal aqrabin.
قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم، ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين.
In yakun ganiyan aw faqiran fallahu awla bihima.
إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما.
Muje, muje, muje.
فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
Da wasu suratul Ma'ida: ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist.
آمنوا كونوا قوامين بالله، كونوا قوامين لله شهداء بالقسط.
Yayi dan birni.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah madaukin sarki ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina bil qist shuhada lillahi.
Ku zama masu tsayuwa da adalci, kuma idan kuka tashi ba da shaida, ku zama masu ba da shaida don Allah, in ji Allah maɗaukin sarki. Sai Allah ya ce walau ala anfusikum, ko da akan karan kawunanku. Shi musulmi a aƙidarsa, in matsala ta taso, ko shi ne bai da gaskiya, zai yi adalci ya ce gaskiya ni ne ban da gaskiya. Wannan shine ka'ida ta musulmi. Awil walidaini, Allah ya ce ko da akan iyayenku ne guda biyu, idan ana matsala ta taso, babanka ne bai da gaskiya ko mahaifiyarka ce bata da gaskiya, idan ka tashi ba da shaida, Allah madaukin sarki ya ce ka yi adalci, ka ce baba ka yi haƙuri, amma dai ka san kai ne baka da gaskiya. An zauna lafiya ko ba a zauna lafiya ba? Awil walidaini wal aqrabin, haka ko da yan uwanku ne na jini, idan kuka tashi ba da shaida, ku yi adalci. In su ne ba su da gaskiya, ku tabbatar musu da rashin gaskiya. In su ke da gaskiya, ku tabbatar musu cewa su ke da gaskiya. Shine walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin. Allah ya ce in yakun ganiyan aw faqiran fallahu aula bihima. Wanda za ku ba da shaida a kansa, in ji Allah, idan mawadaci ne ko talaka ne, to ku fifita Allah madaukin sarki, shi ya fi dacewa, ku yi adalci. Kada ku zaɓi mawadaci saboda wadatarsa, kada ku ce wannan fakiri ne bari mu ji tausayinsa. A ku yi adalci, ku tsaya akan gaskiya. Wannan ita ce aƙida ta musulunci. A aya da take cikin Suratul Ma'ida, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti, walau kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Sai Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Mutane ko kuna gaba da su, kuna adawa da su, tsakaninku da su akwai rashin jituwa, idan kuka zo ba da shaida a kansu ko hukunci a kansu, ya zama wajibi a kanku ku zama kun yi adalci a kansu. Wannan ne dalilin da yasa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Abdullahi ibn Rawaha akan ya je ya yi kirdaso na dabinan mutanen Khaibara, Yahudawa sai suka kawo masa cin hanci domin suna jin tsoron kada ya cuce su ko ya zalunci. Sai ya ce ya ku Yahudawa, ku saurara ku ji. Ya ce duk duniya a halitta Allah ba wa'anda na tsana nake ki, ban san su, ban ƙauna su, ban ƙauna, ban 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 ban. Ya ce ba wa'anda ban so kamar ku. Ya ce kuma wanda ya aiko ni shine wanda na fi ƙauna, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce amma ƙiyayyar da nake muku nan da ƙaunata ga wanda ya turo ni ba zai hana in yi adalci a kanku ba, zan muku adalci, ba zan zalunce ku ba. Yahudawa ne, amma musulmi ya ce zai musu me? Zai musu adalci. Yahudawa suka ce to ai wannan adalcin da ake magana a kansa da shi ne sammai gaba ɗayan su ma suka samu damar tsayuwa. Kenan wannan ita ce aƙida ta wa? Wannan ita ce aƙida ta musulmi. Addininsa bai yadda ya cuci wanda ba cikin addinin yake ba, amma shi wanda ba musulmi ba, shi ba wannan ce aƙidarsa ba, shi yana da wasu ra'ayoyi da waɗannan ra'ayoyin saboda su ya zama na bai cancanta ya jagoranci al'umma ba, bai cancanta ya shugabanci al'umma ba, saboda bai iya musu adalci. Allah madaukin sarki ya faɗi wasu daga cikin siffofi da shi wanda ba musulmi yake da shi ba, wanda wannan siffar ita take hana masa ya adalci. Daga cikin wayannan siffofi, shi wanda ba musulmi ba, daga cikin matsalarsa shine, wato idan matsala ta taso, wai kuna ƙasa ɗaya ne ba kafiri ba ne, wannan bai iya sa alkawarin a zauna lafiya, alkawarin a yi gaskiya ya iya cika shi. Shi bai cika wannan. Shi ka'idarsa kawai la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Shi matsalarsa shine su la yarqubuna fi mu'minin, ba sa kiyayewa a cikin lamarin da ya shafi mai imani, illa wala zimma. Wai akwai wata alaka da ke tsakaninku da su, ko da alaka ce ta jini, a in dai kai mai imani ne ba ruwansa da wannan, sai yayi zalunci akan ka, sai ya cutar da kai. Wannan ita ce ka'idarsa ta farko. Sannan shi wai an yi alkawarin a zauna lafiya, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, one nation one destiny. Allah ya ce a'a, shi kafiri matsalarsa wannan ma bai yarda da ita ba. Dalili na gaba Allah ya ce wa ulaika humul mu'tadun. Su matsalar su 'yan ta'adda ne, kullun ta'addanci za su yi kan mai imani. Wannan ne dalilin da yasa za ku ga lokacin da duk musulmai suke shugabanci a cikin Najeriya, za ka ga sun yi wa kudu adalci, sun yi wa arewa mai adalci. Wannan shine ka'idar shugabancin musulmai. Ka ɗauko tarihin duk shugabanni musulmai da aka yi a Najeriya, ka ɗauko tarihin Shehu Shagari sanda ya zama shugaban ƙasa, Turakin Sokoto, ɗanku ne Sakkwatawa, a nan Sokoto yake, haka ne ko ba haka ba ne?
Ne sanda ya zama shugaban kasa, development na Najeriya da ya za a raya Najeriya, inganta ta, daga kudancin Najeriya ya faro kamin ma ya kawo shi arewacin Najeriya, saboda musulmi ne, yana da aƙida ta me? Yana da aƙida ta adalci. A lokacin da shugaban kasa General Buhari ya zama shugaban kasa a Najeriya, irin adalcin da ya wa kudu shine adalcin da ya wa arewa. Ana maganan waɗanda aka kakkama a zamaninsa, in ka ƙirga sai ka ga waɗanda aka kama a arewacin Najeriya ma kamar su biyu waɗanda aka kama a kudancin Najeriya yawa, saboda adalci ne irin na musulmi. Shi ba zai iya cutar ka saboda addinin ka ba. Wannan ne dalilin da yasa lokacin da General, wato ainihin Ibrahim Badamasi Babangida, ya hau mulki a Najeriya, irin adalcin da yawa kudancin Najeriya shine adalcin da yawa mai arewacin Najeriya. Buhari a lokacin PTF, development da za ka gani a arewacin Najeriya, idan ka je kudancin Najeriya su ma wayannan development din za ka gansu. Idan ka ɗauki misali mulkin General Babangida, irin adalcin da yawa kudancin Najeriya ya yi wa arewacin Najeriya, kuma baka taba jin musulmi ya fito ya yi challenge wasu aikace-aikace da ya a can ba. Ban mantawa, Lagos, lokacin da ake ta fama yaya za a yi da harkokin zirga-zirga da sufuri, an samu matsala, an rasa yadda za a yi, aka ce ka ɗauki mataki. Wani mataki za a ɗauka? Ba yadda za a iya yi sai an yi gadoji a cikin teku, teku a yi nitso ƙarƙashin teku, a zubo kwankere da rodi, a ɗauko gada daga cikin teku. Ya ce a je a yi gadar. Aka ce ranka ya daɗe, aikin zai ci kuɗi da yawa. Ya ce ko kuɗin Najeriya za su kare gaba ɗaya sai an yi, a je ƙarƙashin teku a zubo rodi da kwankere a yi gadar. Gadojin an yi su ko ba a yi su ba? Saboda me? Saboda musulmi ne, yana da ƙa'idar a adalci. Idan an yi wa kudu adalci, arewa ba a yi mata me? A yi mata adalci. Wannan ne dalilin da ya sa mu kuma aka zo aka mana express daga Abuja zuwa Kano, wanda ba za a kwatanta wannan aikin da wancan aikin ba. To amma menene yake faruwa? Lokacin da ya zo zai gina jami'o'i a Najeriya, ya yi jami'o'i guda shidda. Jami'o'i da aka gina guda shidda nan, guda uku aka ba mu arewacin Najeriya, aka aje ɗaya a Adamawa University ta Agriculture, aka aje ɗaya a Minna, aka aje ɗaya a Bauchi University of Technology. Kudancin Najeriya aka kai musu guda uku. Duk sanda shugaba musulmi ya hau kan karagar mulki, sai kaga ya ɗauki matakin da ya zai inganta kudu, ya zai inganta arewa, ya zai raya musulmai, ya zai raya waɗanda ba musulmai ba. A Abuja da aka ba mu filin gina Central Mosque, sai aka kira Kiristoci, aka ce kuma ku zo ga naku, ga fili, ku kira mai ku gina Central Church. Wannan aƙida ce ta adalci ta wa? Ta adalci ta musulmi. Duk sanda musulmi ya hau kan mulkin Najeriya, to shi wanda ba musulmi ba, shi ba haka yake ba. Shi akwai wata asalin gaba da yake da ita a cikin ransa. Shi idan ka ga ana zaune lafiya da shi, to bai samu mulki ba ne, bai samu dama ba, bai samu power a kanku ba. Shi ka'idar sa kwara ɗaya ce tallin tal, wacce Alkur'ani mai girma ya ambata: in yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum.
أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Allah madaukin sarki ya ce su ka'idar su guda ɗaya ce: in yaskafukum, idan suka samu nasara a kanku, yakunu lakum a'da'an, sai su zama abokan gaba a gare ku. Ba wai dama ba abokan gaban ku ba ne, dama abokan gaban ne, amma in kuke da power ba yadda suka iya, dole su saurara. Daga nan da suka samu dama, suka samu power, to wannan gabar tasu a lokacin ne za su yi amanta. Shine in yaskafukum yakunu lakum a'da'an wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisu'i, za su shimfida hannayensu, su shimfida harasunsu wato akan ku, bisu'i, da cutarwa. Allah ya ce wa waddu law takfurun, kuma burin su, fatan su shine ina kuma ku kafirce ku koma kamar su. Kenan su ka'idar su, daga zara sun samu dama, to yaya za su yi su ainihin dankwafe ku, ya za su yi su cutar da rayuwarku. Wannan ne dalilin da yasa 'yan siyasa da kuke mana magana development, kuna aje magana addini. Dan me za a yi magana addini? Ai abin da ake buƙata, wane ne zai ce da Najeriya gaba, wanda zai rungume ta a kama hanya a tafi. Ina so ka faɗa mun wanda ya shugabanci Najeriya ya rungume ta aka tafi tare da ita. Mulkin mai kalmasasshiyar hula da ya mana shekara 8 a Najeriya, mun ga irin bala'o'i da ya gana wa arewa, mun ga irin bala'o'i da ya gana wa musulunci, mun ga irin bala'o'i da ya gana wa Islam. Wannan abu ne da muka gani da idanunmu, a ciki muka rayu. Wannan ne dalilin da yasa wutar ta riga ta kona mu, an riga an babbaka mu. Kai, ko toka muka gani sai mu tona, balle ga wuta muna ganin ta tana ci jaga. Me yasa?
Nake faɗin wannan magana? Lokacin da mai kalmasasshiyar hula ya hau kan gwamnatin Najeriya, yaya tattalin arzikin Najeriya yake? Karfin tattalin arzikin Najeriya kusan arewacin Najeriya yake. Haka ne ko ba haka bane? Da ya gama mulki shekara 8, yaya tattalin arzikin Najeriya yake lokacin da ya sauka? Me ake da shi a arewa? Bank of the North, bankin arewa, kamin a gama shekara 8 na cikin hikima sai da aka ruguza shi, saboda kalmar North, arewa da ke ciki, sai da aka ga bayan shi. An shafe shi daga tarihi ko ba shafe shi daga tarihi ba? Naira da muke kashewa a Najeriya, dan rubutun Arabiya ne a jikinta, ₦5, ₦10, ₦20, ₦50. Kamin ya sauka sai da hanyar da aka bi aka share, ko bai bi hanyar da bi aka share ba? Kai, inda ya gane cibiyar tattalin arzikin musulmai da arewa ne, sai da ya karya ta. A zamaninsa Kano sai da aka hana ta wutar lantarki, sai da sama da kamfani 300 suka durkushe. Kamfani 300 a cikin Kano sai da suka durkushe. Kamfanoni 300 nan suna da ma'aikata, wani ma'aikaci 500, wani ma'aikaci 700, wani ma'aikaci 1000. Wasu suna da mata da 'ya'ya, aka durkusar da su. 'Ya'yan musulmai suka rasa aikin yi, suka koma 'yan ta'adda a cikin gari. Sai da Kano ta zama daga cikin jihohin da suke da high rate na ta'addanci, saboda an mai da matasanmu sun koma completely useless and hopeless, jobless, ba su da aiki. Tashi ka je ka ga airport ta Kano, je ka gano ya take. Sai da aka maida ta kaman garejin motar kawai, da ganga saboda mugunta. Amma ya gyara ta Lagos ko bai gyara ta ba? Ku je ku ga Murtala International Airport da take Lagos. Idan ka je zaka ɗauka ba a Najeriya kake ba. Da kuɗin su aka gyara ta? Da kuɗin Najeriya aka ɗauka aka gyara. Amma dan mai airport, international airport da ke cikin Kano ya ke gyara ta? Saboda wuri ne inda musulmai suke. Sai da ya zama manyan jirage ba su yi sauka a wurin ba. Da gangan aka yi, deliberately aka yi, da gangan aka yi, aka kashe ta. Sai da ya kai ga matsayin da cikin duhu jirage ke sauka. Na taba dawa zan sauka a Saudiya, wallahi security light guda ɗaya irin wannan ita take haska mana inda jirgin zai sauka. Balarabe yana ta kame kame, muna hasbunallahu wa ni'mal wakilu, qul lan yusibana. Da haka muka samu jirgin ya sauka. Bayan na fito daga jirgin, sai na ce wannan security light din sai na gano ina ne source da take samun wuta. Da na bi sai na samu wani tsohon Yamaha generator ne a cikin wata tsohuwar akori kura, shi yake haskawa jirgin da zai sauka. Hatta airport ta Abuja sai da aka kashe ta. Airport ta Abuja nan ne fa capital inda duk ƙasashen duniya suke sauka, amma tun da ba a kudu take ba, arewa take, bai yadda ya gyara airport din yadda ya kamata a gyara ta ba. Abuja ma bai yadda an yi developing ɗinta ba, sai da ya gwanjatar wa ƴan uwansa da duk gidajen gwamnati da ke Abuja. Sai a lokacin ne ya yadda tukuna ita karan kanta Abuja a gyara ta. Saboda me? Saboda kiyayya da gaba da Allah ya ce in yaskafukum yakunu lakum a'da. Ya yi kamfanoni da tallafin gwamnatin tarayya, an yi kamfanoni na wutar lantarki a kudancin Najeriya. Don me ba a ba da gudunmuwa an asasa ko guda ɗaya a arewacin Najeriya ba? Kai, ku saurara ku ji, ba a nan bala'in ya kare ba. Ma'aikatar sarrafa karafa ta Ajaokuta ba arewacin Najeriya take ba? Ma'aikata ce ta tama da karafa. Janar Abacha lokacin da yake shugaban kasa an ɗebo kuɗi an narka, saboda ita kadai tana iya ɗaukan kashi 40 cikin 100 na tattalin arzikin Najeriya. Karafuna ne masu kyau, steel iron, wanda hatta bindiga AK-47 da irin wannan ƙarfin ake yi. Lokacin da Janar Abacha ya zo, an asasa kamfanin, an kashe makudan kuɗi, an kashe makudan kuɗi, an gama shi 90% completion. Abacha ya rasu, Abdulsalam ya zo ya samu ya mika mulki hannun farar hula. Me yake faruwa? Kai, mai kalmasasshiyar hula yana hawa ya dakatar da aiki, saboda ana so a nuna wa duniya mu 'yan arewacin Najeriya ci ma zaune ne, bamu da aikin yi, bamu da wani contribution a economy na Najeriya. Haka aka dakatar da aikin. Hanyar da aka ɗauko ta jirgin ƙasa wacce za ta dinga kawo raw materials, ana ɗaukan finished goods ana fita da su, hanyar jirgin ƙasan ita ma aka dakatar da ita. Haka ya dakatar da aikin shekara 4, aka yi canje-canje a cikin ma'aikatar. Ƙarshe injinan sai sace su, aka rinka tone su ana tafiya tare da su. Bayan ya gama shekara 4, yana hawa shekara 4 ta biyu, tun kamin a nada minista na wutar, wato na ainihin tama da karafa, ba a ma nada minista. Wai saboda me? Wai menene dalili? Saboda tsabar kai a lokacin shugabannin Najeriya musulmai, an san arewacin Najeriya noma shi ne abin da suka mai da hankali a kansa. Haka ne ko ba haka bane? Shi yasa in kaga shugabanninmu na ƙasa kamar irin su Janar Buhari, kamar irin su Shehu Shagari, an zo an yi Operation Feed the Nation, an yi Green Revolution, saboda ya za a inganta noma. Daga lokacin da mai kalmasasshiyar hula ya hau, ta hanyar strategy sai da aka kashe noma a Najeriya, sai da aka mai da buhun taki ya fi buhun masara tsada. To ya za ka siyo takin ka sawa masara tun da buhun takin ya fi buhun masara tsada? Su ake so a cutar? Tsarin fadamatu da aka kirkiro shi hikima ce ta ya za a kashe arewa. Don me?
Kuɗaɗe maƙudai da aka ce za a ware domin gudanar da tsari, a noman rogo aka ce za a yi da su, ko ba noman rogo ba? Me yasa aka ce noman rogo? Saboda an san noman rogo arewacin Najeriya ba su ba shi muhimmanci ba. Shi yasa aka kirkiro wai za a inganta noman rogo. Ƙasar China ta bullo da hanyar da za a rinka yin man fetur da rogo. Aka yi ta yaudarar 'yan Najeriya da wasa da hankalinsa. Ƙarshe ya amfani da wannan dama ya gina al'ummarsa, aka kashe noma a arewa. Yau gashi har noma ya kai matakin da muke samun kanmu a ciki. Wai bari in tambaye ku, wannan ma demokuraɗiyya ce? Is that the democracy? Wannan shine za ku zo kuna mana magana wai ana magana development ne, wai su wane ne za su wai zo su inganta ƙasa gaba? Ku faɗa mana menene inganta ƙasar da suke a gaba. Ina so ku gaya mana, kafiri da ya riƙe Najeriya shekara 8, me yayi na development din Najeriya? Najeriya a zamanin gwamnatin mai kalmasasshiyar hula da ya riƙe shekara 8, daga nan aka kashe wutar lantarki, sai da ya zama duk duniya ba ƙasar da ake sayan janareto kamar Najeriya. Ƙarya nake ko haka ne? Akwai inda ba janareto a Sokoto? Akwai? Daga yaushe ne aka kashe wutar lantarkin ta mutu murus a wannan shekara 8 ɗin? Wannan failure ne ko ba failure ba ne? To wani development aka kawo? Ina so ku faɗa mun, titina nawa ya gyara? Titina nawa ya a cikin Najeriya? Titina nawa kai? Titina nawa ake a cikin ƙasar a wayannan shekarun da ake magana kansu? Ina so ku gaya mu, jami'a nawa ya assasa domin inganta ilimi a Najeriya? Kai, jami'o'in da ke Najeriya ma ba kashe su aka yi ba, saboda an gane ku yan arewa ku kuka dogara da jami'o'in Najeriya, aka musu kisan gwani jami'o'in Najeriya, saboda su can an ci gaba, an yi establishing din private university suna nan da dama. Saboda haka ko jami'o'in gwamnati sun tsaya, su suna da hanyar da za su ci gaba da neman ilimi. Ba hanyar da aka bi aka kashe ilimi a cikin ƙasar ba kenan. Menene aka yi na developing din ƙasar a wancan lokaci? Ba taɓa samun rashin tsaro a Najeriya ba kamar wancan lokaci. Ko ba a samu rashin tsaro ba? An samu rashin tsaro a cikin ƙasar. To me aka yi? Menene abin da suka gina da idan an zo ana magana? Ku saurara ku ji. Tun zamanin Murtala aka yi maganan dredging na Niger Delta, abin da na River Niger. Ya za a yi, a saurara, ya za a yi a jawo mana teku mu ma ta shigo cikin arewa? Wasu daga cikin ku ba su san menene muhimmancin a jawo teku ta zo inda kuke ba. Muhimmancin da ke ciki shine, idan akwai ruwa, to manya-manyan jirage za su iya lodo kaya daga ƙasa sai su shigo inda kuke. Shi yasa duk inda suke bakin ruwa kaya ya fi arha a wurin. Yanzu idan ka je Lagos, talabijin da zaka saya naira 7,000 a Lagos, idan ka zo na Sokoto sai ya kai naira 15,000. Haka ne ko ba haka ba ne? Menene dalili? Dalili shine suna bakin ruwa, za a ɗebo kaya a teku a jiragen ruwa a taho da shi. Duk kayan da aka ɗebo a jiragen ruwa a teku, to ɗaukan kayan bai da wahala. Yanzu idan an sayo kaya, 'yan kasuwa sun sayo kaya, an lodo kayan daga ƙasar China ko daga Holland ko daga Italy ko daga wata ƙasa can duniya ko daga France, idan aka lodo kayan, kuɗin da za a biya na ɗauko kayan tun daga wacan ƙasar har zuwa Lagos bakin ruwa, wharf inda za a sauke kayan, to idan za ka ɗauko kayan daga nan ka kawo su nan Sokoto, kuɗin da za a kashe ya ninka kuɗin da za ka kashe ɗauko su tun daga ƙasar China har zuwa Najeriya. Saboda can a ruwa za a ɗauko su, nan kuma me za a ɗauko su? A mota za a ɗauko su. To yaya za a yi mu ma arewa mu samu wannan sassauci, ya zama akwai inda jiragen za su shigo, zai zama kuɗin sufuri ya sauka, komai za a sayar zai zama da sauƙi, ƴaƴanmu za su samu aiki, matasanmu za su samu aiki? Tun a wancan lokacin aka yi plan ɗin, ba a samu daman gudanar da shi ba sai lokacin da tsohon shugaban kasa, Allah ya ji kansa, Umaru Musa Yar'adua ya hau kan karagar mulki. Yana hawa ya ce, to arewa mun daɗe muna fama da wannan matsalar, bari ga hanyar da za mu yi mu sama wa kanmu sauƙi. Nan take aka ba da kwangila ta yashe wannan river, wato ainihin Niger, domin manyan jirage su shigo. An yi wannan ko ba yi wannan ba? Mai yan malfa yana hawa, me ya ce? Me ya ce? Ana zuwa ya ce ya dakatar da aikin ko? Bayan ya dakatar da aikin nan ya tsaya ya ce kuɗin a kai su ina? Da aka fito aka yi ta magana, sai ya fito ya ce ai ba fahimce shi ba ne, menene aka yi mana surutun banza da wofi. Yanzu da ya samu zama da gindinsa, ka sake jin labarin? Kwanaki za mu je Ido, mun bi har ta wurin ba aikin. Ba jita-jita nake baka labari ba. Mun bi har ta wurin ba aikin. Saboda me? In yaskafukum yakunu lakum a'da'an. Tun zamanin shugaban ƙasa Abacha ya ce ya kamata Kano, tun da cibiya ce ta kasuwanci, a mai da ita kamar Dubai, ai wata kasuwa wacce za ta zama tax free, duk kayan da aka sauke a wurin ba a karɓan tax a kan shi, ba a karɓan haraji a kan shi. Wannan yasa aka je aka ɗebi wani katon fili a Fanisau. Na je da ido na, ba tatsuniya shafa labari shuri nake baku ba. Idan baka san wurin ba, zo mu je in kai ka. Ni na san wurin da kaina, na je na gano wurin da ido na. Duniya guda aka ɗiba, an kewaye, an yi shirye-shiryen komi.
An kai wutar lantarki, an ja ruwa, an yi tsare-tsare, an gama. Kamin ya ci gaba sai Allah ya wa shugaban ƙasa Abacha rasuwa. Abdulsalam yana hawa ya ƙoƙari aka mika mulki. Ƙarshe mai kalmasasshiyar hula ya zo. Tun da ya zo ya sa aka danƙwame fayil ɗin, bai taɓa yadda an ƙara ci gaba da aikin ba. Amma ya je ya irin wannan kasuwar a Lagos. Bayan saukar mai kalmasasshiyar hula, 'Yar'Adua yana hawa sai ya ce wannan aikin a tado da shi saboda amfanin 'yan arewa, amfanin musulmai. Nan take aka tado aikin, aka yi kwamiti mai ƙarfi, aka ware maƙudan kuɗi, har an fara sai da fom. Za ka sai fom ₦100,000. Bayan ka saya ka cika, to daga nan akwai wasu kuɗaɗe da za ka biya bayan an maka allocation na rumfa. Ba wani kuɗi ne mai yawa ba, duk bai wuce dala 5,000 ba. Gwamnati za ta baka floti a wurin a matsayin rumfa. Bayan haka za a baka certificate, statutory right of occupancy. Bayan an baka certificate na occupancy, sannan kuma za a maka registration na yadda za ka iya kafa kamfani a wannan wurin ko kuma ka ba da haya. Nan take mutanen mu aka ci gaba da saya. Tun daga ran da mai yan malfa ya hau, wannan aikin shi ma yana nan an take shi. In ba sa ba kuma an take shi har ƙasa ta nade, sai ran da Allah ya sake ɗora musulmi. Kai yan siyasa, bari mu tambaye ku, wai da muke faɗa, wai wannan musulmai ne muka kawo wannan matsalar? Kai, da Allah bari in tambaye ku, in kun ce mu ke nuna bambanci, da Allah bari in tambaye ku, a jihar Sokoto akwai kiristoci a jihar Sokoto ko babu? Sokotawa, tsakaninku da Allah, kun taɓa auka wani kirista a Sokoto? Akwai kiristoci a Zamfara ko babu? Akwai musulman Zamfara da suka taɓa yin auka wa kiristocin Zamfara? Akwai kiristoci a Kebbi ko babu? Lafiya suke zaune ko ba lafiya suke zaune ba? Akwai a Katsina ko babu? Lafiya suke zaune ko ba lafiya? Duk jihar da musulmi ke da rinjaye, kiristan da ke ciki zai kwanta ya bacci bai da matsala, ba wanda ya sai taba shi, saboda aƙida ta musulmai. Amma je ka Plateau, inda ba musulmi ba ne ke da rinjaye, an yadda musulmin Plateau ya kwanta ya bacci lafiya a garin su? Saboda me? Oh, kuma har yanzu ba ku gano ba, har yanzu yan siyasa saboda tsabar rashin adalci ku ce wai mu musulmai muke nuna bambanci a Najeriya. Yanzu je ka Jos, magana da nake da ku, muna da mata wasu sun gama takaba, gwagware marasa mazaje, wasu suna cikin takaba ba su gama ba, wasu sun gama sun rasa mazaje. Muna da sama da mata 3,000 suna nan zawarawa ne. Muna da 'ya'ya marayu sama da 5,000. Har yanzu gidajen da aka kona suna nan ba gyara su ba. Mun je mun gano ko ba mu je mun gano ba? Tashi je ka Yelwan Shendam, inda aka kona gidaje aka kisan kai. Je tsohon gidan sarkin Yelwan Shendam, Sheikh Abubakar Imam Ikara, mun je. Kaburbura duka guda 50 ne, a kaburbura 12 ne a cikin gidan, amma gawa 650 ne a ciki. Kabari 12, ba kabarin da bai da gawa sama da 50 a ciki. Kuma sarautar ma an ƙi a naɗa ta, an bar gidan ya koma gidan sarkin garin da yake musulmi ne, an mai da shi ya zama makabarta ba yanzu. Wai amma duk inda musulmi ke da rinjaye, kafirin da ke zuwa wurin zai kwanta ya bacci bai da matsala, saboda adalci nawa? Adalci na musulmi. Yanzu je ka Jos, musulmi ba a bashi appointment. Ko kwanan nan muna fama ya za mu yi wasu daga cikin 'yan musulmi a samu su aikin yi. Admission a makaranta in ta gwamnati ne, aiki ya ga musulmi kamin ya samu. Takardar ɗan ƙasa, takardar indigene ba a ba musulmi a Jos. Je ka Jos, ba a ba musulmi. Kasuwar Jos da gangan aka ƙona ta saboda musulmi ne ke kasuwa a ciki. Ƙarshe sai gwamnan ya ce wata sabuwar kasuwa zai buɗe. Aka yi kwamiti na zalunci, kuma sai aka ce dan kana da rumfa a wannan kasuwa ba za a baka a can ba, ita kuma wannan an kulle ta. Wai kasuwancin da suke ma ba a yadda su ba sai an sallami duk musulmai daga cikin Jos. Saboda wane ne ke shugabanci wuri? Saboda shi kafiri, wanda shi bai san a zauna lafiya ba, shi bai san zama ƙasa ɗaya ba, shi bai san adalci ba, shi zuciyarsa bata san tsarin ya kamata ba. To ku saurara ku ji, wannan ta'addancin da ake yi, wannan ta'addancin da ake mana, sai ga shi yau ko sati 2 ba a yi ba, jaridar This Day ta buga, sai ga ƙungiyar CAN ta ƙasa ta kai wa gwamnan Jos ziyara. Da ta kai masa ziyara, rana ɗaya suka je da ranar da ambasadan America ya kai masa ziyara. Jawaban da ya yi a wayannan ziyara guda biyu duka jawabin guda ɗaya ne. Jaridar, ba This Day ba, jaridar Daily Trust, jaridar Daily Trust, ba This Day ba, jaridar Daily Trust ta buga. Abinda shugaban CAN na ƙasa ya je ya gaya masa, ya ce muna tare da kai 100% kuma muna ƙaunarka. Ya ce kai Allah ma yana son ka, saboda shi ne mai yanka musulmai. Suna tare da shi 100%, suna ƙaunar shi, Allah ma yana ƙaunar ka. Ya ce kuma ko an so sai Jos ta zauna lafiya. Ma'ana Jos ta zauna lafiya shine sai ya zama ba musulmi a cikin garin Jos. Da gwamnan ya tashi responding a cikin jawabansa, Sai yake cewa minista na defense na Najeriya, na tsaro na Najeriya, ya turo masa takarda rubutacciya, an ba shi approval. Sojojin Najeriya da 'yan sandan Najeriya ba za su iya kawo zaman lafiya a Jos ba. An ba shi dama ya assasa runduna tashi ta kansa ta jami'an tsaro, wacce aka sa mata suna Operation Rainbow. Akwai jaridar abin da jaridar Daily Trust ta buga. Wai duk sojojin Najeriya ba su iya kawo zaman lafiya a Jos. Kun san dalili? Saboda yanzu a tura sojoji su ba da tsaro, to dole za a samu musulmi, za a samu wa? Za a samu kafiri. Kenan da yadda kafiri ke so ya baje koli ba za ta yi butun da akwai musulmi a kusa. Kuma ko da kafiri ne, in dai soja ne na gwamnati, akwai training da aka masa na kishin ƙasa da tsaron ƙasa. Yanzu ana buƙata a kyankyashe wani soja wanda banda gaba da musulmi babu abin da aka koya mashi. Kuma kuɗin jihar Jos za a ɗauka a ba su training, kuɗin jihar Jos za a ɗauka a ɗinka musu uniform, kuɗin jihar Plateau wanda haƙƙi ne na musulmi da wayanda ba musulmi ba za a ɗauka a siya musu makamai. Wai za su yi aiki kafada da kafada da sojojin da ke wurin, amma na wani takaitaccen lokaci. Daga nan duk sojan da ke wurin za a sallame shi. Wayannan 'yan ta'adda da gwamnan zai yi training ɗinsu, su za a danka wa makami su tsara Jos. Wanda suka kashe an kashe banza. Kenan an assasa rundunar kashe musulmai ne ko ba rundunar kashe musulmai da aka assasa? Da labarin tambaye kun, shugaban ƙasar Najeriya ne zai ba da wannan approval? Musulmi ne zai ba da wannan approval ne? Musulmi duk lalacewar shi, duk lalacewar musulmi, zai ba da approval a kyankyashe runduna a Jos saboda kashe masu imani? Me yasa wannan ya ba da approval? Me yasa aka ba da approval a wannan gwamnati? Yanzu kuna jin da jihar Sokoto ne kuka matsa wa kiristocin Sokoto lamba, zai yadda ya baku approval? In ya gano gwamnan Sokoto ne ke so a kashe wayanda ba musulmi ba, zai yadda ya bashi approval cewa ya kyankyashe runduna, a ɗebe ku zalla Sakkwatawa a baku bindigogi domin kawo zaman lafiya? Zai yadda? Kenan su wane ne suka shigo da gaba da ƙiyayya ta addini a cikin Najeriya? Mu ne muka shigo da shi? To dan me kullum ake tuhumar mu? In an tashi magana wai sai a ce wai muna da zafin kai, wai ai menene menene, ai wai zafin kai muke da shi, ba mu san siyasar Najeriya ba, ba mu san siyasar duniya ba, ai ta siyasa akan haɗu ne a dunkule a ce wal jam'iyyatu da jam'iyyatu. Kai, let me ask you a simple question. Wai alaka tsakaninmu da yan uwantaka tsakaninmu da jam'iyya Allah ya kullata? Allah rama kai hama da shin Qur'ani, kamo mun aya inda Allah ya ce wal ANPuna wal ANPiyatu ba'dhum awliya'u ba'd. Ya kake rarraba ido? Wal CPCuna wal CPCyatu babu. Wal PDPuna wal PDP ba inda Allah ya ce masoyan juna ne. To amma ni na san ko ban baka aya ba, akwai inda Allah ya ce mu'mine maza da mu'mine mata masoyan juna ne.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض.
Na'am.
يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة.
Na'am.
ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله.
Me Allah zai musu, Allah rama?
أولئك
Sayarhamuhumullah.
إن الله عزيز حكيم.
Kenan da wace ƙa'ida, da wace alaƙa ce Allah ya kulla soyayya tsakaninmu? Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minat, mu'mine maza da mu'mine mata, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyan sashi ne. Kai, ku saurara ku ji, wallahi duk wanda kuka ji ya fito ya ce muku ku zaɓi arne, ai da arnan da musulmin ba ai duka ɗaya ne, wai menene bambanci? Su ma musulmin wai me suka kulla? Baka san abin da musulman suka kulla ba sannan suke shugabanci? Oh, har yanzu ba ku san me musulman suka kulla ba? Da Allah barin tambaye ku, arne ne ɗauko headquarter Najeriya daga Lagos zai dawo da ita Abuja ko musulmi ne? Ina ne tsakiyar Najeriya, Lagos ko Abuja? Kenan a bata Lagos ya adalci ko a kawo ta Abuja? Kenan waye wannan adalci, musulmi ko kafiri? Waye ya kawo? Makarantar horar da 'yan sanda, Nigerian Police Academy, wacce take ainihin wato Wudil, kafiri ne ya kawo ta ko musulmi ne ya kawo ta? Don ku ba ku samu zama cikin jami'an tsaro. Kai, da Najeriya law school kwara ɗaya tallin talake da ita a Lagos. Barista, ku kuka san bakan wahala da kuka sha kamin ku yi passing. Ka je masauki ma tukuna inda za a sauke ka, inda dutsiyar ka kullum sai ka makara kamin ka zo aji, sai can za ka samu masauki. A nuna ma kabilanci da partiality da arnanci da kufuru da iskanci da shegantaka da murkususu da bita da kulli da sai da Aka samu shugaban ƙasa musulmi, ya ce to tun da matsalar ta zama haka, ai wata a Kano mana, inda kuma yanku za ku shiga. Daga lokacin da muka samu participation a judiciary, haka ne ko ba haka bane? Musulmi ne ya kawo ko arne? Ba ku an samu ba. Wa ya ɗauko mana express daga Abuja zuwa Kano? Musulmi ne ko arne? Wa ya ɗauko cibiyar sojojin sama ya kawo ta Kano? Musulmi ne ko arne? Kai, bari in tambaye ku, wai har yanzu magana da kuke yi, wai ba ku san amfanin musulmi ba? Wai da musulman da kiristocin ma menene bambanci? Ai duk ɗaya ne. Wallahi duk wanda ya faɗa maka wannan magana ƙarya yake, duniya sai yake karewa, duniya sai yake karewa. Allah madaukakin sarki ya ba mu ka'ida, duk wanda kaji ya ce maka wai da musulmin da arne ai menene menene, ƙarya yake, yaudara ka yake, ya sai da duniyarsa saboda lahirarsa. Kai kuma za ka fi shi tabewa idan ka sai da lahirarka saboda duniyar wani. Kai ƙara shi da kai, shi akwai duniyar da ya murkushe, kai duniyar ma bata samu ba, za ka zama 2-0. Nan duniya babu, lahira babu, an shaka sau biyu. Kai, ku saurara ku ji, Ƙur'ani mai girma shi ya fito ƙarara ya faɗa mana idan muka tashi zaɓe wani irin mutum za mu zaɓa, su wane ne bai yarda su zaɓa ba. Ƙur'ani shi ya fito ƙarara ya faɗa mana ɗabi'a arna duk inda suke, kansu a haɗe suke. Ya za ka samu wannan? Ana ramma je ka cikin suratul wato ainihin Anfali, sai ka je can dab da bakin boda. Allah ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd.
والذين كفروا بعضهم أولياء بعض.
Illa taf'aluhu.
إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoyan sashi ne. Kai, Allah ya yi gaskiya, ku ce Allahu akbar. Kwanan na aka yi zaɓe a ɗaya daga cikin jam'iyyun Najeriya, zaɓe na delegate ko? Da Allah bari tambaye ku, an tsaye da musulmi, an tsaye da wa? Kahiri ko? Da Allah bari tambaye ku, shi musulmin ƙuri'a nawa ya samu a jihar Bayelsa? Ƙuri'a nawa ya samu a Delta? Ƙuri'a nawa ya samu a Rivers? Ƙuri'a nawa ya samu a Cross River? Ƙuri'a nawa ya samu a Enugu? Ƙuri'a nawa ya samu a Ka faɗa min duk jihohin arna su waye suka zaɓi musulmi? An zaɓe shi? Me yasa duk arnan ba su yi shi ba? A duk jihohin arna da ake da su gaba ɗaya, wani arna da ya zaɓe shi? Duka arnan wasa gaba ƙuri'a su? Allah ya yi gaskiya, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya ce kafirai sashin su masoya sashi ne. Duk maganar da za su yi muku ƙarya suke, yaudarar ku suke yi, maganar baki suka faɗa muku ƙarya suke, ba da gaske suke ba. Duk inda suke suna tare da arne dan uwansu. Kai ne ka lalace, ana magana ga musulmi, wai kana da musulmi da arne, to menene bambanci? Ai wane ne menene? Kai, in za ka musulunta ka musulunta, in za ka zama arne ka zama arne. Wannan shi ne gaskiyar magana, kar ka tsaya ka bata mana lokaci. Ta inda za ka ga sakarci, mai yan malfa a jiharsa musulmi bai samu ƙuri'a ko ƙwara ɗaya tallin talba, amma shi musulmin a jiharsa saboda sakarcin musulmi a jiharsa sai da yan mai yan malfa kuma ya je ya kada shi. Wai dalili ɗaya kawai, dalili ɗaya kawai, ko shi musulmin yana tsoron kujerarsa ko an ɗan murƙusa masa wani abu. Kai, ku saurara ku ci. Sakwatawa, ku ce Allahu akbar. Jiha guda huɗu ba mu gushewa muna muku addu'a. Jiha Sokoto, jikokin Shehu, ku ce Allahu akbar. Kun nuna mana ku ƴan halal ne a ranar zaɓe. Kun kada arni, Allah ka kara kada shi, Allah ka murkushe shi, Allah ka danne shi. Ku saurara, jihar Kebbi, jihar ina? Kebbi, Allah musu albarka, saboda sun nuna mana su ma jikokin Shehu ne, jikokin Abdullahi Gwandu. Arne ya je ƙasa, kai Allahu akbar. Jihar Zamfara sun nuna mana 'yan halal ne. Wayannan jihohi guda uku shine tsoho jihar Sokoto. Bayan da Shehu Dan Fodio ke takama da shi a Najeriya sai wayannan jihohi. Allah mun gode maka kafin da mu kunya ba a kada musulmi da musulunci a jihar Shehu Dan Fodio. Allah muna maka godiya akan wannan. Kuma duk wanda ya ba da gudunmuwa ka samu wannan nasara, muna addu'a Allah ka ƙara ɗaukaka shi. Ba mu gushewa muna yin wannan addu'ar. Ba ku ba mu kunya ba. Mun zagaye Sokoto mun ce arnez, kuma Sokotawa kun ansa kiran da aka yi, Allahu akbar. To abin da zai baku mamaki, haka jihar Niger, Abin da zai baku mamaki, Qur'ani ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Sai gashi abin ya tabbata kasa, duk jihohin arna arne suke, ba su yi musulmi ba. Shi musulmi shine sakarai, kamar yadda Aminu Kano ya taɓa faɗa, ya ce dan arewa Bahaushe, ya ce shine sakarai, ya ce Najeriya mutum uku ne, akwai barawo, akwai munafiki, akwai shashasha. To shi dan arewa shine shashasha. Qur'ani ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Ku saurara, duk lokacin da za a rigima a Jos, sai a samu sojojin boge a ba su uniform, ko 'yan sandan boge, jami'an tsaro na boge a ba su uniform da makamai su shiga, sai a gagara bambanta su da jami'an tsaro na gwamnati, a ta kashe musulmai. Jaridu da dama sun buga, har cibiyar 'yancin ɗan adam ta buga rahotonta. Duk da jaridu da dama na Najeriya sun ɓoye rahoton, sun ki buga shi, wayanda suka buga ma suka ɓoye shi a tsakiyar jaridar. Sun faɗi irin kisan gillan da aka yi musulmai a Jos. Akwai matar da aka shirya da ita, ta ce jami'an tsaro sun shigo da buta cikin gidanta da bindigogi, 'ya'yansu sun ɓuya a cikin ɗaki. Haka suka buɗe ɗakin, suka rinka shuro yaran da kafa, aka fito da su tsakar gida, aka sa kowa ya ɗora hannunsa a bisa kai, sannan suka sa bindiga cold blooded suka shelling ɗinsu, suka harbe su gaba ɗaya. Akwai wanda aka yi fira da shi yana bada labari, wasu matasan musulmai sun taru su kare wani masallaci, sai ga wasu da uniform na jami'an tsaro suka kwanta ƙasa suna jan jiki a ƙasa, har suka iso kusa da matasan, sai suka fara harbi da bindiga a sama. Matasan suka tsorata, suka fara gudu, sai suka fara bin su ɗaya bayan ɗaya suna harbewa, yadda suka harbe sama da mutum 40 a wurin. Wa suke yi wa aiki? Akwai wayanda suna cikin shago a kulle, aka rinka dukan shagon, sai da suka buɗe dole suka fito suna kuka, suna a cikin shagon mu muke fa. Ɗaya daga ciki yana cewa in ka je lahira ka ba Allah labari. Suka sa bindiga suka shelin ɗin shi. Wannan magana da nake gaya muku, cibiyoyi na yancin ɗan adam suka buga, ba musulmai ne suka buga labarin ba, ba musulmai ne suka ba da labarin ba. To amma ku saurara, haka aka zo aka yi wa musulmai mai aka yi wa musulmai da musulunci kisan gilla. Da aka zo rigimar da aka yi a zamanin Yar'adua, sai aka yi sa'a ministan tsaro musulmi ne, Dambazau, haka ne ko ba haka ba? Sannan shi chief army staff wanda yake lura da jihar Plateau, shi ma sai aka samu musulmi ne, Maina, wani Babarbare, Maina Waziri. Daga zuwa sai suka ɗauki mataki, aka sa tsaro yadda ɗan sandan boge ko sojan boge bai isa ya shigo ba. Sai ya zama yanzu gaba da gaba za a yi a ba mata iska. Da aka kara sai ya zama arna sun sha wuta. Kanta ta rubuce a jaridu, ta ce dole sai an canza Dambazau. Haka ne ko ba haka ba? Ta ce dole sai an ɗauke Maina. Yanzu ina Dambazau yake? Yana ina? Wa ya cire shi? Arne, dan biyan buƙatar wa? Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ya yi gaskiya. Wai ka zo kana ce mana wannan harkar siyasa ce, ita siyasar nan ba ka iya kai kadai, sai ka ɗauko dan kudu. To menene menene? Ai wace ce wace ce? Saboda kawai kun ɗauki mutane sai karkaru ba san me suke yi ba. Kai, bari in tambaye ku, shi Maina da shi ma kanta ce sai an cire shi, yana ina? Wa ya cire shi? Wa ya cire shi? Saboda me? Dan biyan buƙatar wa? Allah sarkin gaskiya. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Su kafirai sashin su masoya sashi ne. Ku saurara ku ji ya ku gwamnonin Najeriya. Kun ga duk gwamnonin nan da suka tsaya na arewa suka ce sai an zaɓi arne, kun san dalilin da yasa suka zaɓe shi? To bari ku ji, Qur'ani zai gaya muku dalilin. Alaramma, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizul Yahuda wan nasara awliya.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء.
Wai saboda me Allah ya kafa wannan dokar?
بعضهم أولياء بعض.
Me hukunci wanda ya zaɓi arne?
ومن يتولهم منكم فإنه منهم.
Sun zama azzalumai ko ba su zama ba?
إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
To su wane ne suka je suka zabo mana arne a Abuja?
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم.
Me hujjar su?
يقولون نخشى يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة.
Me hujjar su? Me hujjar su? To haka Allah zai bari a ta tafiya?
عسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Yaya yaya. Munafikai ne ko ba munafikai ba ne? Je ka Nisa'i, bashirul munafiqina.
بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما.
Laifin me suka yi?
الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
To me suke nema wajen mai yan malfa? Me suke nema?
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba, mu je gaba.
قد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Sai ka kai su kafin ka tsaya. Surutun banza suke mana laraba. Sai ka kai su. Saboda me? Saboda me? Why?
إنكم إذا مثلهم.
Kai su, kai su, kai su, kai su.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Yawa. To ku saurara, ku saurara. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ku waɗanda suka yi me? Suka yi imani. Allah ya ce la tattakizul Yahuda wan nasara auliya. Kada ku yadda ku riƙe Yahudawa da nasara. Wane ne nasara? Masu addinin me? Su waye masu addinin nasara? Mai yan malfa cikin su yake ko ba cikin su yake? La tattakizul Yahuda wan nasara, kar ku yadda ku riƙe Yahudawa da nasara auliya su zama majibintan lamarin rayuwarku, su zama su ne shugabannin ku, ku kuka zabo su da kanku. Kar ku yadda, inji Allah. Saboda me? Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd. Duk inda arne yake tare da arne yake, duk magana da zai faɗa maka yaudara ne. Duk inda suke tare da junansu suke. Ba'dhum awliya'u ba'd. Sai Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, duk wanda ya jibince su a cikin ku ya zaɓe su, fa innahu minhum. Allah ya ce to cikin su yake. Yan siyasa, wai dan me kuke cewa muna kafirta muta? Dan Allah mu muka kafirta ku? Wa man yatawallahum minkum fa innahu, wa man yatawallahum Wa ya fidda su? Ni na fidda su? Allah rama kai ne? Azzalumai ne. Allah ya ce inna Allah la yahdi al-qawma zalimin. Allah bai shirye da mutane azzalumai. Ku saurara ku ji. Sai Allah ya ce duk wa'azin da za ku yi, duk ayar da za a ja, fataral ladzina fi qulubihim maradun, zaka ga waɗanda cikin zuciyarsu akwai cuta ta minahici, minahikan Allah ta'ala ne. Yusari'una fihim, za su rinka yin gaugawa cikin arnan nan domin zaɓe su. Malamai suka ce akwai hikima, ya kamata a ce yusari'una ilaihim, sai aka ce yusari'una fihim. Eh, an ce yusari'una ilaihim kamar da ba a cikin su suke ba, sai aka ce yusari'una fihim, a nuna maka dama can munafiki ne, akwai cuta ta munafurci a cikin zuciyarsa, dama can ƙwarya ƙwaryan arne ne. Allah ya kawo lokacin da Allah zai buga masa stamp kowa ya gan shi. Wai idan suka zaɓi arna menene hujjar su? Ga hujjar su, yaquluna, sai su ce ai dalilin da yasa muka zaɓe su, naksha an tusibana da'ira, muna jin tsoron kar da'ira ta same mu. Kun san da'ira? Kun san da'ira? Naksha an tusibana da'ira. Kun san da'ira? EFCC. Kun san da'ira? CICPC. Kun san da'ira? Ranar zaɓe a hana shi ticket. Kun san da'ira? Yanzu ga mu muna ɗan rarrafawa, ƙarshe a zo a raba mu da kujerarmu. To shine naksha an tusibana da'ira. Ya Allah, duk wanda ya zaɓi arne saboda kare kujerarsa, Allah raba shi da kujera. Allah nuna masa ba arne ne ke iya tabbatar da kujerar ba. Ya Allah, duk wanda ya arne dan kujerarsa, Allah kare kafafun kujerar duka. Allah ya ce wannan kawai shine dalili. Da Allah bai hujjar su. Akwai wasu daga cikin gwamnoni sannan suka je Abuja zaɓe, sun je da niyyar su zaɓi musulmi. Suka je sun ɗauka yadda aka yi zamanin mai kalmasashe hula haka za a yi akwati guda 20. Suna zuwa suka samu akwati 36. Da kuma ba jihar da ake sa lambar, ake sa sunanta a jikin akwatinta. Akwati 36 da bakwai na Abuja, kowace jiha kuma an manna sunanta a jiki.
Hatta ƙuri'ar da za a manna din ko ce an mata lamba, har gwamna sai an gane ƙuri'ar da ya jefa, 001 ta gwamna kenan. Saboda haka in an ɗauko ƙuri'ar da ka dangwala gwamna ma sai an gane, kuma sai an gane akwatin jihar ka. Suna gano da suka ce billahi lazi akwai matsala, yanzu dai mai yan malfan nan in muka kuskura ba mu zaɓe shi ba aka gane akwatin jihata, to zai zo ya magani na, ya raba ni da kujerata, da ya rasa kujerata to musulunci me ya faɗi mana, ai kada musulunci ya faɗi ni in hau, in dai ban samu matsala ba ba matsala, ko musulunci ya samu matsala wannan ai da sauƙi, dan an kashe 'ya'yan talakawa an kare tattalin arzikin su, ni dai na cika aljihuna zan kwashe na. Shine ya kuluna naksha an tusibana da'ira. Kai ku ce Allahu akbar. Wallahi kar ku ɗauka haka za a ci gaba da tafiya. Allah ya ce ku saurara. Fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indi. Ana fata ya kusa, ya kusa gab gab dab dab dab. An ya'ti Allahu bil fathi aw amrin min indi. Allah zai zo da wani budi ko wani lamari daga wajensa. Ku ce Allahu akbar. Allah ka nuna mana wannan a ranar zaɓe. Allah ka nuna mana wannan a ranar zaɓe. Allah kawo mana budi a ranar zaɓe. Allah kawo mana fatahu a ranar zaɓe. Fayusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Wayannan munafikan da suka daure karna gindi kuma su wayi gari suna masu nadama a bisa munafurcin da suka ɓoye a cikin zukatansu. A waccan ayar Allah ya ce bashirul munafiqina, yi wa munafikai bushara bi anna lahum azaban alima, lalle tare da su akwai azaba mai radadi. Su wane ne? Allah ya ce allazina yattakizuna alkafirina awliya min dunil mu'minin, su ne waɗanda suke riƙe kafirai a matsayin majibintan lamarin su koma bayan masu imani. Wai me ya kawo haka? Ayabtaguna indahumul izza, suna neman ɗaukaka ne, neman shiga ake wajen mai yan malfa, shi yasa aka goyi bayan a karya musulunci. Ayabtaguna indahumul izza, kun ɗauka mai yan malfa ke ba da mulki, kun ɗauka arne ne ke ba da mulki. Allah yana tambaya, wai ɗaukaka kuke nema a wajensu? Ɗaukaka kuke nema da girma a wajensu? Kai, ɗaukaka kuke nema da girma a wajensu? Allah ya ce in ɗaukaka kuke nema da girma to ba ku canki mai cin ba, kun ɗau hanyar da ba ta bullewa. Wallahi ba arne ke badawa ba. Fa innal izzata lillahi jami'a. Allah ya ce girma da ɗaukaka da buwaya na Allah maɗaukin sarki shi kadai ke iya ba da shi. Kuma ku saurara ku ci, wajen zaɓe jam'iyya ba ta cikin ajanda. Menene ajanda? A zaɓi mutumin kirki. Kansila in an tsaye da mutumin kirki a wannan jam'iyyar, wannan ta tsaye da ɓarawon agwagwa, ku kada ɓarawon agwagwa. Kun gane wannan? Wajen ciyaman na local government, a nan an tsaye da mutumin kirki, ta tsaye da mutumin kirki jam'iyyar a kansila, amma ciyaman kuma sai aka samu ɗan cuwa-cuwa sai aka tsayar. To akwai wani babi da ake cewa babin angulu da kan zabo, sai a angulu da kan zabo sai a kada shi. In akwai jam'iyyar ta tsaye da mutumin kirki sai ku zaba. Idan a can an tsaye da mutumin kirki sai ta zo nan kuma sai bata tsaye da mutumin kirki ba dan majalisa, babu ruwanku da jam'iyya. Ƙungiyar Izala ba ta da jam'iyya, abin da take buƙata ina mutanen kirki da za su taimaki rayuwar al'umma. Wajen zaɓen shugaban kasa dama yanzu munkari ne aka aje mana, to kuma Allah ya ba mu ka'ida canja munkari. Da me ake canjawa? Da hannu. Man ra'a minkum munkaran, annabi ya ce me? Man ra'a minkum munkaran, annabi ya ce me? Man ra'a minkum munkaran falyughayyir. Wannan ita ce me? Ita ce ka'ida idan Allah madaukin sarki ya kai mu ranar zaɓe, duk wanda aka san munkari ne a ranar zaɓe sai a kauda shi. Kenan wannan shi yake nuna muku. Kuma kamar yadda nake faɗa muku, wallahi Najeriya musulmai ne suke developing ɗinta. Je ka gano Abuja, duk developing da gani Abuja in Allah ya da musulmai ne suka yi shi. Duk titunan da kuke gani a ƙasar nan suwa suka yi su? Jami'o'in nan suwa suka yi su? Ko jami'ar Bayero wa gina ta? Musulmi ko arne? Kenan suwa suka developing din Najeriya? Ka kalli record ɗinsu, politically ma they are very poor. A zamanin su ne aka rasa tsaro. A zamanin da arne ke mulki ne a Najeriya aka kashe ministan shari'a, ba gano wanda ya kashe shi ba. Ko an gano ministan shari'a? A zamanin su ne aka samu 'yan sanda sun yajin aiki. Ɗan sanda a Najeriya bai taɓa yajin aiki ba sai zamanin mai kalmasasshiyar hula. A zamanin su ne aka samu shugaban 'yan sandan gaba ɗaya, Tafa Balogun, aka durkusar da shi gaban kotu. Haka ne ko ba haka ba ne? Ana cewa duk wayanda suka rubuta ciki da babake da handamization ba kamar su. A zamanin gwamnatin su sun ƙara shekara 8 an murkushe kuɗin da duk aka yi pumping na gyaran wuta ya gagara. Wai sai lokacin da ya zo da soka ne wai "I realize that there is sabotage in the power sector since." Wai sai lokacin ya san wai akwai sabotage. Wani shekara 8 da ya bai gane ba saboda ya raina mutane hankali. A zamaninsa A lokacin ne aka taba samun lauyoyi sun yaji aiki. Barista, ba ku taba yajin aiki a Najeriya ba. Nigerian Bar Association ba ta taba yajin aiki ba sai a zamanin mulkin arne, zamanin mai kalmasasshiyar hula. A lokacin ne Nigerian Bar Association suka yaji aiki a lokacin, saboda wulaƙanta umarnin kotu da yake, musamman lokacin da ya withholding grants na local government na jihar Lagos. Supreme Court of the Federation ta yi passing decision, ta ce bai da jurisdiction na withholding din grant ɗinsu. Arne ya fatali da umarnin kotun koli, kotun Allah ya isa ta Najeriya. Shugaban kotun bayan yi ritaya, Justice Uwais, an yi fira da shi, ina da jarida, aka ce a rayuwarka wani abu ne rayuwar da kai na chief judge na Najeriya na bakin ciki da ba za ka manta da shi ba? Ya ce da ban sa an kamo mai kalmasasshiyar hula an kai shi prison ba. Ya ce domin yadda ya wulaƙanta umarnin kotun koli a Najeriya, in a Turai ne ranar dole su kare kan mulki. Aka ce to me yasa baka kamo shi ba? Ya ce saboda banda confidence akan yan sandan Najeriya, ina iya cewa su kamo shi su gagara kamo shi, ya zama an wulaƙanta kotu sau biyu, ƙara a barta da wulakanci guda ɗaya. Nigerian Bar Association ba su taɓa yajin aiki ba sai a zamanin mai kalmasasshiyar hula. A zamanin mai kalmasasshiyar hula ne aka taɓa satan gwamna a Najeriya saboda rashin tsaro. Ƙarya nake? An saci gwamna ko ba sata ba? Chris Ngige, Chris Ngige, gwamna a Anambra, an sato shi ko ba sato shi ba? Su Chris Uba suka sato shi, aka kulle shi a toilet, ana ba shi teba ta window. Ba wannan ne abin da ya fi ba 'yan Najeriya haushi ba, shine hukuncin da aka zartar wa barawon gwamna. Kun san hukuncin da aka zartar wa barawon gwamna? An kore shi daga party, shikenan. Barawon akuya aka ɗaure shi wata 6. Kenan a Najeriya da satar gwamna da satar akuya, wannan ne babban laifi? Ba ku an samu ba. Da gwamna da akuya a zamanin mai kalmasasshiyar hula, wa ya fi matsayi? To wai da kuke cewa wai su kawo ci gaba, ina so a tarihin Najeriya, ina so a tarihin Najeriya as far back as 1960, lokacin da aka samu Nigerian independence, ina so ku faɗa man development da suka kawo a Najeriya. Ina development? Kai, ba wannan ba, zagaya jihohin Najeriya, duk jihar da kaje kaga an samu canji, an samu democratic dividends, an samu ci gaba, to musulmi ne gwamnan jihar. Haka ne ko ba haka bane? Ina so ku faɗa min duk arewacin Najeriya, ku nuna man jiha guda ɗaya da arne ne gwamna aka rayata a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Ina so ku nuna mai ita. Je ka jihar Plateau, za ka yi development guda ɗaya? Je ka jihar Adamawa, shekara 8 da arne ya bata musu lokaci, akwai development? Sai da musulmi ya karɓa yanzu aka fara samun ci gaba. Shi arne shi gabar da ke cikin zuciyarsa da gubar da ke cikin zuciyarsa shi ne kawai damuwarsa. Development din ma baya cikin ajandar su. Su damuwarsu kullum surutu. Shi yasa ka je coci coci ba gospel ake karanta ba. Yawanci abin da ake a coci shine cusawa kiristoci gaba da musulmi. Ko ba shi ake a coci ba? Akwai wani abin da ake banda wannan? Mai yan malfa daga ran da aka rantsar da shi, ina ya nufa? Ya cire hularsa, suka shafa masa mai. Duk jarida ta fito sai ka gan shi a gaban wani yana God of Elijah, God of Ishaya, God. Kenan kai ku ce Allahu Akbar. Kenan mu ne muka shigo da wannan ko su ne suka shigo da shi? To ku saurara ku ci, ku saurara ku ci. Sakkwatawa, ku ce Allahu Akbar. Zamanin Abacha an taba samun arna ya juyin mulki a nan Najeriya, juyin mulkin da bai yi nasara ba. Ko bai yi nasara ba? Zamanin Babangida kai, ba zamanin Abacha ba, zamanin Babangida, lokacin da su Jiji Oka yana karɓar mulki, me ya fara cewa? Ya kori musulmai daga ina? Jihohin musulmai ya kore su daga ina? Har da Sokoto ciki ko babu? Yanzu ku Sokoto da arna ya kama kore ku, ya ce ma ya kore ku daga Najeriya, kuma za ku zo ku bashi kuri'a? Ba ku an samu ba, za ku bashi kuri'a? Za ku bashi kuri'a? Arna na fa ya ce ya ma kore ku daga Najeriya gaba ɗayanta. Kuma wannan ita ce aƙida arnan Najeriya. Dama ce bata samu ba. Yau in suka samu dama, wallahi sai sun bi da ku daga cikin Najeriya. Kai, ku saurara ku ji. Na ga da Adamu Aliyu ya fara tasowa. Ai ba faɗa mana wa za a zaba ba. Alaramma, wai wa Allah yake so mu zaba? Kai alaramma, wa Allah ya ce mu zaba? Alaramma, ga ya musu wanda Allah ya ce a zaba. Inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un.
ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة.
Alladhina yuqimuna salata.
الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzwan wa la'iban min alladhina
اتخذوا دينكم هزوا، لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب. لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم، من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين.
Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة
Full stop, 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 full stop. Allah ya ce inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu. Majibincin lamarin ku wanda za ku zaba shine Allah. Kun zabi Allah? Ba ku an samu ba. Kun zabi Allah? Duk wanda ya zabi Allah ya ce Allahu akbar. Wa rasuluhu, da manzan Allah. Kun zabi manzan Allah? Kun zabi manzan Allah? Duk wanda ya zabi manzan Allah ya ce Allahu akbar. Wallazina amanu, da masu imani. Wanda za ku zaba, ku zabi mai imani. Yan malfa tana da imani? Za ku zaɓe ta? Yan malfa akwai imani? Za ku zaɓe ta? Sai mai imani za ku zaba? Duk wanda ba zai zaɓi kowa ba sai mai imani, yayi wa Allah alƙawari, ya ce Allahu akbar. Allazina yuqimuna salata, waɗanda ke tsaye da sallah. Yan malfa tana sallah ko ba ta sallah? Za ku zaɓe ta? Wa za ku zaba? Sai mai sallah. Duk wanda tsakaninsa da Allah ba zai zaɓi kowa ba sai mai sallah, ya ce Allahu akbar. Wa yutuna zakata, suna ba da zakka. Yan malfa na zakka? Za ku zaɓe ta? Duk wanda ba zai zaɓe ta ba sai mai zakka, ya ce Allahu akbar. Wa hum raki'una, kuma suna yi wa Allah ruku. Yan malfa na ruku? Ba ta ruku? Za ku zaɓe ta? Sai mai ruku. Allah ya ce to duk wanda ya zaba, kai, duk wanda sai mai ruku zai zaba, ya ce Allahu akbar. Allah ya ce to ku saurara ga albishir. Albishir, ku ce goro. Allah ya ce wa man yatawalla Allah, duk wanda ya zaɓe Allah, ya Allah mun zaɓe ka, wa rasuluhu, da manzan Allah, ya Allah mun zaɓi annabi ka, wallazina amanu, da masu imani, ya Allah ba mu zaɓen har sai mai imani, ya Allah. Jami'ar mu kenan, ba mu zaɓen wa ba arne. Allah ya ce to kar ku ji tsoron faɗuwa, ku ne ƙungiyar Allah, jam'iyyar Allah, fa inna hizballahi humul galibun. Allah ya ce wannan ita ce rundunar sa, rundunar Allah kuma ita ce mai nasara, da ƙarfin Allah kuma sai an yi nasara. Ku ce Allahu akbar. Hausawa sun ce Juma'a mai kyau daga yaushe ake gane ta? Ba an ce demokuraɗiyya ba ce? Government of the people, for the people, by the people, majority carry the vote, majority get their way. Ba an ce yawa ake buƙata ba? Kai, ku ce Allahu akbar. Ya Allah muna maka godiya. Jaridar Nation ta wannan satin ta buga rijista da aka yi ta ƙuri'a. Ga jaridar Nation ta wannan satin. Jihar da ta fi kowace ƙuri'a a Najeriya ita ce jihar Lagos. Jihar Lagos har ce ko ta musulmai? Tun zamanin Shagari musulmi ne ke cin zaɓe a Lagos. Da kake jin ana cewa Latif Jakande musulmi ne, Abdul Latif Jakande. Daga ita sai jihar Kano. Jihar Kano jihar na ce ko ta musulmi? Daga ita sai jihar Kaduna, ta na ce ko ta musulmi? Sai jihar Katsina, ta na ce ko ta musulmi? Wayannan jihohin kadai idan dan takara ya ci su a zaɓe ya kada arne. Kun san dalili? Ga result da ta bayar. Jihar Abia, rijista da aka yi akwai ƙuri'a 1,481,000. Jihar Adamawa akwai 1,214,000. Akwa Ibom miliyan 1 da burbuɗi. Anambra miliyan 1 da burbuɗi. Ku saurara ku ji, Bayelsa, jihar mai yan malfa. Kun sun duka rijista nawa aka yi? 472,000. Wannan ita ce rijista wanda aka ɗauko ake so ya zama shugaban ƙasa a Najeriya. Wai dan zalunci gaba ɗaya jihar sa mutum dubu ɗari huɗu da nawa? 472,000. Iya rijistar da aka yi kenan. Wai kuma da sunan demokuraɗiyya shi za a zo a ƙaƙaba mana. Ku saurara, ku saurara, ba ku gama ba ku abin nan ba tukunna. Jihar Benue, Miliyan 1 da burbuɗi. Jihar Borno, jihar musulmai ce ko ta arna? Mutum 2,730,000. Jihar Delta miliyan 1 da burbuɗi. Ebonyi 876,000. Edo miliyan 1 da burbuɗi. Ekiti miliyan 1 da burbuɗi. Enugu miliyan 1 da burbuɗi. Abuja 800,000 da 'yan burbuɗi. Jihar Gombe 1,266,000. Imo miliyan 1 da burbuɗi. Jihar Jigawa 1,800,000 da barkatai. To ku saurara, jihar Kaduna, jihar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ƙuri'a 3,300,000. Ku saurara, jihar Kano, jihar musulmai, an yi rijistar ƙuri'a miliyan 5 da barkatai. Kai, ku ce Allahu Akbar. Jihar Kebbi 1,600,000 da burbuɗi. Kogi miliyan 1 da wani abu. Kwara miliyan 1 da wani abu. Jihar Lagos, jihar musulmai, ƙuri'a 6,247,000. Jihar Nasarawa miliyan 1 da burbuɗi. Jihar Neja 700,000 da wani abu. Ogun miliyan 1 da wani abu. Ondo miliyan 1 da wani abu. Osun miliyan 1 da wani abu. Oyo, wayannan jihohin musulmai ne. Oyo jihar musulmai ce, Ibadan, mutum 2,577,000. Rivers tana da mutum miliyan 2. Jihar Sokoto miliyan 2 da barkatai. Jihar Yobe miliyan 1 da burbuɗi. Zamfara 1,700,000 da wani abu. Daga wannan sakamako, jihohin musulmai da ke da jama'a ko ba jihohin musulmai ba? Ka faɗa min yadda da ƙuri'a har ne zai iya cin zaɓe a Najeriya. Ku faɗa mana yadda da ƙuri'a har ne zai iya cin zaɓe a Najeriya. Jiha ka duka ƙuri'a 400,000 da burburi kawai shi kenan, wajen an raina wa 'yan Najeriya hankali kawai. Musulman tsantsa muka ce za a yi, wallahi za a yi cin zaɓe a Najeriya. Matsalar inda take, sai in kun yadda kun lalace, shugabanninku sun lalace, jagororinku sun lalace. Ku saurara ku ji wannan aikin da muke, kamar yadda na faɗa. Mun san hatsarinsa a wajen gwamnatin Najeriya. Mun san ba matakin da ba za a iya ɗauka ba, amma ba mu fasa faɗi. Ina so ku mana alƙawari, ko mun mutu kamin ranar zaɓe ba za ku zaɓi arne ba. Arne an gama da ajandar sa har ƙasa ta daɗe. Kun yi wannan alƙawari? Ko muna da rai ko ba mu da rai, muna so mu ga arne an kada shi a zaɓe. Ko ba mu da rai, za mu samu rahoto daga lahira cewa arne ya sha ƙasa da yardar Allah. Ku saurara, a yanzu ku da kuka ɗauko arne sai ya ci amana ku. Ku rubuta ku aje, yadda mai kalmasasshiyar hula ya ci amanar Atiku Abubakar, to wannan mai yan malfa sai ya ci amanar mataimaki shi. Sai ya ci amanar wa? Sai ya ci amanar mataimaki shi. Ku rubuta ku aje, ba irin wanda ba a yi shi ba a ƙasar Kamaru. Paul Biya ba yadda ba a ja kunnensa ba. Aka faɗa masa cewa kar yadda, wato ainihin Ahmadu Ahidjo musulmi yana shugaban ƙasa, kar ka yadda ka ba wa arnan nan. Ya ce ba matsala, arnan nan yana da hankali, in mun je zan shiga masallaci ma shi ke riƙe mun takalmi har sai na gama sallah na fito, bai da matsala, ai kafirin amana ne, bai da matsala. Malamai suka ce mu baka da lafiya zaka tafi jinya, kaka yadda ka danka masa ƙasa. Ya ce ai ba matsala, ba matsala, wannan ku ba ku fahimci yadda abun yake ba, ai abun duka ɗaya ne. Ƙarshe ya danka wa arne, yana wajen jinya bai da lafiya, kamin ya bar ƙasa arnan ya naɗa ministan tsaro arne dan uwan shi, abokin gabar Ahmadu Ahidjo. Ƙarshe da Ahmadu Ahidjo ya mutu, gawar sama arnan bai da an kawo ta ƙasar ba. Yanzu maganar da nake da ku, cikin shekaru kaɗan ya birkice ƙasar gaba ya mai da ita ƙasar arna. Ga musulmai da yawa amma ko minista ba a basu, ba su da participation a jami'an tsaro, an yi marginalizing ɗinsu, a sojoji an gama da su, duk inda makami da tsaro da tattalin arziki yake an talauta su, an tsiyata su, an mai da su banza a cikin wannan ƙasar. Abin da ya faru a Kwatano, yanzu Kwatano kana so a baka minista sai ka yi ridda. Ai kwanaki Kamaru ta yi bikin cika shekara nawa ne, mai yan malfa ya je, ba ya je bikin murna bane, ya je ya karɓo tsarin da Paul Biya ya dankware musulman Kamaru ne dan ya ci zaɓe ya amfani da shi. Shi yasa da zai tafi mutum biyu kawai ya ɗauka. Mutum nawa? Duk Najeriya mutum biyu ya tafi da su. Wa? Yakubu Gowon da mai kalmasasshiyar hula, su biyu kaɗai ya ɗauka ya tafi da su. Duk musulman Najeriya bai ya ɗauki ko ɗaya ba. In har ka ta zo cikin shugabannin ƙasa ne, Shehu Shagari tsohon shugaban ƙasa ne ko ba tsohon shugaban ƙasa ba ne? Dan me ba a je da shi ba? Saboda musulmi ne.
Buhari tsohon shugaban ƙasa ne ko ba tsohon shugaban ƙasa ba? Dan me ba a je da shi ba? Musulmi ne. Babangida tsohon shugaban ƙasa ne ko ba tsohon shugaban ƙasa ba? Dan me ba a je da shi ba? Musulmi ne. Abdulsalam tsohon shugaban ƙasa ne ko ba tsohon shugaban ƙasa ba? Dan me ba a je da shi ba? Saboda musulmi ne. Saboda ka'ida Allah ta wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Su yadda suke kenan. Allah ya ce illa taf'aluhu, in ba ku zama haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, sai fitina ta bayyana, banna sai ta faru. Mun gani a baya, Allah kar ka ƙara nuna mana. Allah ya ce kada ku zaɓi arne saboda innahum la aymana lahum, ba su da alƙawari. Duk alƙawarin da aka yi sai sun saba. Ya tabbata ko bai tabbata ba? Tsarin karɓa karɓa, alƙawari ake ko ba alƙawari ake ba? Musulmai da wa mai yan malfa akwai sa hannunsa akai ko babu? Mai kalmasar hula akwai ko babu? Sun cika alƙawarin da suka samu dama? Ba su suka zo suka yi fatali da alƙawarin ba? Ku ne dama kuka kulla alƙawari da su saboda ba ku san su ba. Mu dama Qur'ani ya riga ya gaya mana su, innahum la aymana lahu, ba su da alƙawari, ba su da amana. Idan kun ɗauka to ku san abin da kuka ɗauka. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan.